Da Afashata ya ji wannan furci da Asabira ya yi, sai ce da shi, yanzu abin da nake so da kai shine ka saki waɗannan bokayen, ka kuma umarci ɗaya daga yaranka da ya ɗauke su ya kai su farkon kwarin dutsen Ƙaf ya ajiye su. Idan kuma ka gaya Maliku Saifu wannan labarin, zan maka azabar da tafi wannan. Asabira ya amsa masa da cewa ya jabi. Nan take ya aikata da abin da Afashata ya umarce shi da shi. Na haka lokacin da Maliku Saifu ya umarce shi da ya kawo masa su a karo na biyu, ya amsa masa da cewa sun gudu. Al'amuran Maliku Saifu kuwa, lokacin da Sabiru ya bashi wannan mummunan labarin, ya shiga matsananciyar damuwa. Nan take ya ce Ɗamari ya ɗaya bincika masa ya gano inda suka tafi da kuma hanyar da suka bi suka tsira. Ɗamari ya ɗaya bincika, sannan ya numfasa ya ce, kai sani cewa ya kakana, babu wanda yake sakin waɗannan maƙiyan naka illa Afashata, tun daga farkon fitowarmu har zuwa wannan birni. Yanda Maliku Saifu ya ji wannan labari cewa Afashata ne yake sakin su, sai hasken fuskar sai ya koma duhu. Nan take ya umarci Uwaisul Kahfi da ya goga zobunan nan na Afashata domin ya zo. Goga zoban nan ke da wuya, sai ga Afashata ya sako daga sama. Yayin da ya zo gaban Maliku Saifi, a nan ya sunku ya kwashi gaisuwa. Bayan ya nemi wuri ya zauna ne, Maliku Saifi ya dube shi rai a ɓace ya ce, menene dalilin da nake kama maƙiyana, kai kuma kake sakin su ka tura su zuwa wani gari? Afashata ya duka gabansa ya ce, ya sarkin duniya, ka sani na sake su ba don komai ba sai don kawai wasu fa'idoji guda biyu. Na farko dai, a buɗe garuruwan kafarai su koma bautar Allah mahalicci tun daga birnin ka har zuwa birnin Kaf, ya zama babu wani gari da ake bauta wani ubangiji in ba shi ba. Wannan ita ce fa'ida ta farko. Fa'ida ta biyu kuwa, idan mun isa birnin Kaf, ka nema min auren masoyiyata dan Hashatu wurin mahaifinta, tare da yamin shagalin biki fiye da na mahaifina Iloro. Bayan Afashata ya gama wannan jawabi, sai Maliku Saifu ya numfasa ya ce, to na ji uzurinka, amma yanzu ka ga ya dace askarawa na su rinka mutu a bisa cikar wannan buri naka? Afashata ya duka gaban Maliku Saifu cikin tattausan murya ya ce, ya sarkin duniya, ai ba mutuwa suka yi a karan banza ba, sun mutu ne a tafarkin yaɗa addinin musulunci. Saboda haka ina ganin wannan ba aibu ba ne, don haka ubangiji ya kaddara a gare su. Maliku Saifu ya ce, to ai shikenan, komai ya wuce. Nan take ya duba zuwa 'ya'yansa guda biyu, Misra da Nasaru, ya ce da su, ku halatto da hadiman nan da ke ƙarƙashin ku, ku kuma umarce su da su zo da mabiyansu domin su kwashe waɗanda suka rasu su kai su gida wurin ahalansu tare da kasansu na ganima, domin iyalansu sai musu sutura a binne sacin. Sannan Maliku Saifi ya raba gaba ɗayan ganimar ga kowa. Aljanun nan suka zo da gadaje guda 1000 suka rinka ɗora gawawwaki a kai suna kai su garuruwansu tare da kasansu na ganima. Ko da yaushe suka kai gawa ga ahalinta sai su ce, wannan ɗan wani ne jikan wani, ya yi shahada ta farkin yaɗa addinin Allah, don haka muka kawo muku shi domin ku yi masa sutura a nan, ga kuma kasansa nan na ganima. Sannan su miƙa shi ga ahalinsa. Haka dai aljanun nan suka yi ta yi har tsawon wata ɗaya. Su ma waɗanda suka samu raunuka Maliku Saifi ya ba su kasansu na ganima, su ma yasa aka kai su garuruwansu. Wanda ya jagoranci wannan aiki Sarihu ne da sauran aljanu. Shi ko Afashata, yayin da ya ga aljanun nan sun ɗauki gawan malaman nan waɗanda suka rasa a hannun boka Rumana, kamar su bokan ya Aƙila da Barnuhu Sari da Ihimimu ɗalibi da sauransu, sai tashi ya biyo bayansu domin yi wa mutanen Misra ta'aziyya. Isassa Misra ke da wuya, sai ya same ta a baje, babu wani tsayin gida a cikinta sai guda ɗaya. Birnin Qal'atul Jabali an baje shi babu kowa a cikinsa, sai hankaki ne da gaggafa ke kuka a sararin samaniya wannan birni. Afashata ya kai kawo domin ɗimaucewa, ya gabato ƙofar wannan gidan da ya saura wanda ba a rushe shi ba, domin ya samu labarin dalilin rushe waɗannan birane. Da isassa ƙofar gidan, sai ya gane gidan Maliku Saifu ne, inda ya ƙwanƙwasa ƙofa aka buɗe. Sai ya lura da wanda ya buɗe wannan ƙofa, sai ya ga ashe Shamata ce, 'yar sarki a Farahu, matan Maliku Saifu. Ya lura da ita da kyau, sai ganta sanye da baƙaƙen kaya, wato kayan baƙin ciki kenan. Nan take ta kada baki ta ce da shi, ya Afashata, shin kana da labarin mijina Maliku Saifu da ɗana Ɗamaro da 'yan uwansa Nasara da Misra da Bolaki?
Ina kuma labarin jika na Ɗamarin Liyaɗa da mahaifina Sarki a Farahu da sauran sarakuna da muƙaddamai? Afashata ya kaɗa baki ya ce dukkansu suna nan cikin lafiya da kwanciyar hankali. Ya ƙara da cewa kuma sun buɗe garuruwan kafirai masu yawa sun koma na musulmai. A halin yanzu suna cikin ni'ima da kwanciyar hankali kuma cikin aminci. Amma Afashata bai yadda ya bayyana mata irin masifin da suka gamu da su ba da kuma muhimman mutane da aka rasa, domin kada hankalinta ya tashi ta rasa nutsuwa. Afashata ya gama ba ta labari sai ta numfasa ta ce, na gode Ubangiji tunda suna cikin aminci. Wataƙila Maluku Saifi ya riske mu kafin mu ma mu halaka. Cikin mamaki Afashata ya ce, me ya faru a wannan gari? Naga gidaje a baje, wasu kuma a rushe, babu motsin wani ɗan adam. Shamatu ta fashe da kuka sannan ta ce, wata rana da maraice wani baƙin hadari ya taso ya lulluɓe wannan gari, daga baya kuma sai duwatsu suka rinka zuba daga sama. Ya zama duk wanda ya tsaya a waje baya wuce rabin sa'a zai mutu saboda waɗannan duwatsu. Saboda tsananin zubar waɗannan duwatsu jama'a da yawa suka mutu, gidaje suka rushe, waɗanda suka lazamci zaman gida yunwa da ƙishirwa ta rinka kashe su. Da haka mu ma muka lazamci zaman gida. Yayin da Afasha ta ji wannan labari sai ransa ya ɓaci, idanuwansa suka ja kamar garwashin wuta. Inda ya kaɗa baki ya ce, to waye muku wannan aiki? Shamatu ta amsa masa da cewa bata san wanda ya aikata wannan aiki ba. Ta ci gaba da cewa, ni babban farin ciki na da Allah ya kawo ka, kaga halin da muke ciki da idanunka. Sakamakon abin da ka gani ina fata zaka koma ka shaida Maliku Saifi halin da muke ciki domin ya kawo mana ɗaukin gaggawa. Afasha ta yi numfasa ya ce, ya Shamatu, na rantse da girman Ubangiji ba zan bar wannan gari ba sai na san wanda ya aikata muku wannan aiki, in kuma gaggauta tashinsa daga doron ƙasa. Nan take duba hannunsa da ke tsakiyar ƙirjinsa ya ce, domin girman sunan da ke jikinka ka shiryantar da ni zuwa wanda ya aikata wannan aiki, ka kuma ba ni nasara a gare shi halaka shi, in lalata aikin da ai bai gama rufe bakinsa ba sai da wannan hannu ya ɗaga shi sama, bai sauke shi a ko'ina ba sai a wani fakon waje inda babu kowa a wajen. Yayin da Afashata ya samu kansa a wannan waje sai daka hannunsa tsawa ya ce, domin girman Ubangiji wanda ya dasa ka a ƙirjina da alfarmar sunayen da ke jikinka, ka zo min da wanda ya aikata wannan aiki. Yana rufe bakinsa sai ga wata tsoho a gabansa, kanta a tsefe, mai mummunan halitta, tana da jajayen idanuwa kamar garwashin wuta, tana da ƙaton hanci kamar tulu, ga ta da ƙaton kai kamar ɗaki, ga wani wari na tashi daga jikinta kai ka ce ruɓaɓɓen mushe ne. Yayin da Afasha ta ga wannan tsohuwa mai mummunar kama sai ce, ya Ubangiji, ina mai neman tsari gare ka daga wannan halitta, ya Allah ka ije min sharrin wannan jinsi. Sannan Afashata ya ƙara dubanta cikin mamaki ce, ke kuma wace ce ke? A nan tsohuwan nan ta amsa masa da cewa, ni suna na Fasikatu. Cikin mamaki Afashata ya ce da ita, wannan suna ya dace da ke domin ke masifa ce a doron ƙasa, tsawonta da faɗinta. Me musulmai suka yi miki kika rusa musu gidaje, kika kuma sallada musu zubuwar duwatsu dare da rana? Nan fa ta numfasa ta ce, kai kuma waye kai kake min irin wannan magana ta reni da hauka? Ai musulmai su ne suka fara min ta'addanci, domin ku sun kashe ɗan uwana Boka Nutubi. Lokacin da musulmai suka kashe shi ina yarinya. Dalilin zuwan wannan la'anannen matsafiya shine ta kasance tana da wani ɗan uwa da ake kiransa da suna Boka Noto, wanda ya da'awar allantaka, domin a baya mun faɗi labarinsa. Ya gina wata sararin samaniya ta dalma da ilimin alƙalama. Saboda tsananin kafircinsa ya rinka kiran kansa shi Allah ne. Ya juyar da jama'arsa suka koma bauta masa. Yayin da Maliku Saifu ya ji labarinsa sai je ya yaƙe shi, inda Allah ya bashi nasara ya halaka shi, ya rushe samaniyarsa ta ƙarya. Ita ko wannan tsinanniya ta ga ɗan uwanta ya halaka, sai ta gudu bata zame ko ina ba sai wurin wani babban boka mai tsananin taurin kai da tsafi mai suna Raibudu. Yayin da ya ganta sai ka da baki ce, ya fasa ƙato, mai ke tafa da ke na ganki a cikin halin rashin nutsuwa? Nan fa ta kwashe labari kaf ta gaya masa. Da boka Raibudu ya ji wannan labari sai ya kwantar mata da hankali, ya ci alwashin zai taimake ta sai ya ƙi Maliku Saifi.
Da haka ta zauna a wajensa har ta kai matsayin cikakken mace, inda ya aure ta a tafarkin addinin kafirci suka zauna tare. Ya kuma nemi ta kawo masa kundin ɗan uwanta na bokanci. Nan take ta bashi, ya zama yana koya mata bokanci da tsafe-tsafe har sai da ta zama gwana a wannan fanni. Wata rana Fasikatu ta baje yashi ta binciki Maliku Saifi domin ta fahimci ta inda za ta samu lagonsa ta yaƙe shi. Sai ta gani a cikin bincikenta Maliku Saifi ya tafiya ya bar garinsa Misra, babu wani cikakken tsaro. Nan take ta murna da kasancewar haka, inda ta shawarci mijinta da cewa tana so ta koma wurin Boka Notu ta gyara birnin ɗan uwanta, ta mayar da samaniya irin tasa, sannan ta juyar da jama'a garin su koma bauta a gare ta kamar yadda suka yi wa ɗan uwanta a baya. Waɗanda suka bi ta su tsira, waɗanda suka ƙi ta halaka su. Haka kuwa al'amarin ya kasance. Boka Raibudu ya taimaka mata suka gyara birnin Boka Notu, suka mai da samaniya irin tasa ta farko. Daga nan ne kuma ta nemi jama'a garin su yi biyayya gare ta. Wanda ya bi ta ya tsira, wanda ya ƙi biyayya a gare ta ta halaka shi. Har sai da ya zamo idan jama'ar wannan gari za su yi rantsuwa, da wannan samaniya suke rantsewa. Haka dai Fasikatu da Boka Raibudu suka zauna a cikin wannan gari. Wata rana Fasikatu ta dubi mijinta Raibudu ta ce masa, ina so in je garin Maliku Saifu wato Misra, in sanya samaniyar su ta koma duhu, in kuma sallada musu aljanu su rinka jefa musu duwatsu dare da rana, in halaka su ta wannan hanya domin ɗau fansar ɗan uwana Boka Notu. Boka Raibudu ba ta dama ta shirya ta tafi zuwa birnin Misra, inda ta sanya sararin samaniyar ya koma mai tsananin duhu, ya zama a birnin Misra saboda duhu ko fitila ka kunna ba ta haska ma gabanka, in kuma ka fito duwatsu su halaka ka da feshin wuta. Haka suka zauna a cikin wannan hali tsawon wani lokaci, har Allah ya kawo Afasha ta wannan gari, inda ya gamu da Shamatu ta bayyana masa halin da suke ciki. Fasika tana gama jawabinta sai Afashata ya numfasa ya ce, kin ga dai Boka Notu kafiri ne kuma ya mutu akan kafirci, ya shiga makomarsa jahannam. Don haka daga yau ki daina ambatansa akan harshenki, ki shiga addinin musulunci, ki bauta Allah mahalicci. Jin wannan jawabi na Afashata sai hasken fuskar ta koma duhu. Nan ta rinka jifansa da tsafi kala-kala. Shi ko bai damu da ita ba ko wani tsafinta, saboda kariyar da take tare da shi albarkacin sunayen da ke jikin hannunsa. Da dai ga ta dage ba ta da niyyar shiga addinin musulunci, sai ya dubi hannun da ke kirjinsa ya ce, albarkacin sunayen da ke jikinka ka zamo takobi ka raba wannan tsinanniya biyu. Nan take hannunsa ya zama takobi ya raba ta gida biyu, ta faɗi ƙasa matacciya. Bayan ta mutu ne Afashata ya sake umarta hannunsa da ya rusa wannan samaniya da ta yi. Bayan ya rusa wannan samaniya, ya sake neman hannunsa da ya zo masa da Boka ya buɗe gabansa. Bayan ya kawo shi gabansa ya kada baki ya ce masa, Fasikatu matarka ta hallaka saboda ta ƙi karɓar musulunci, kai ma kuma ina kiranka da ka shiga addinin musulunci, in kuma ka ƙin halaka ka. Boka Raibudu ya amsa masa da cewa shiga addinin musulunci ba zai yi a gare ni ba. Rufe bakinsa ke da wuya Afashata ya ɗauki maƙogwaransa ya fusgo shi daga wuyansa. Nan take ko Boka Raibudu ya ce gagarin kuna. Daga nan ne kuma Afashata ya daka mutanen garin tsawa ya ce, ya ku jama'a da ke ƙarƙashin samaniyar Notu, ku sani cewa bokanya Fasikatu da mijinta sun halaka. Don haka nake umarta ku da ku yi furuci da kalmar shahada ku tsira. Duk wanda ya ƙin halaka shi. Gaba ɗayan jama'a garin suka yi kalmar shahada suka babbata. Afashata ya tattara dukiyar da Fasikatu da Boka Raibudu suka tara, inda ya umarci aljanun wannan gari da su kai masa ita birnin Qal'atul Jabali. Haka kuwa lamarin ya kasance. Da ya sa Afashata Qal'atul Jabali, sai suka kicibis da Sirihu da jama'arsa sun kawo waɗanda suka rasu tare da kasansu na ganima, inda suka miƙa su ga ahalinsu. Suna shirin juyawa suka yi kicibis da Afashata. Aljanu na biye da shi ɗauke da dukiya mai tarin yawa. Sarihu ya mamakin ganin wannan dukiya, inda ya duba Afashata ce, ya Afashata, na ka samu wannan dukiya? Ana Afashata ya kwashe labari ya gaya masa, ya ƙara da cewa kuma kada ka kuskura ka gaya Maliku Saif wannan labari, ya ƙi yadda mu ƙarasa zuwa birnin Kaf ya komo zuwa gida. Sarihu ya amsa masa da cewa ya ji ya bi. Daga nan suka wuce zuwa Fajjil Azamu, wato birnin Boka Romana.
Da isar su, Affashata ya faɗi gaban Maliku Saifu ya gaisuwa, inda ya ce, ya sarkin duniya, an kai duk wanda ya rasu zuwa ga ahalinsa tare da kasansa na ganima. Yanzu babu wata gawa ta musulmi da ta rage a wannan fili face ta kafirai. Nan fa Maliku Saifu ya numfasa ya ce, ya kuka samu birnin Misra, kuma menene labarin matana da mutanena? Affashata ya kaɗa baki ya ce, mun same su cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Maliku Saifu ya ƙara numfasa ya ce, na gode wa Allah bisa kasancewarsa a cikin aminci. Sannan ya dubi sarakunan da ke ƙarƙashinsa su 37, ma'abota alƙaryu da birane da muƙaddamai, ya ce da su, kowannen sai sanar da jama'arsa, domin a yau insha Allahu za mu tafi zuwa birnin Kaf, wanda kuma ba shi da abin hawa a taimaka masa da shi. Haka duk wanda yake da iko akan wani aljan ko kuma rauhani da ya umarce shi ya taimaki jama'arsa wajen wannan tafiya. A nan shi ma Maliku Saifu ya tara aljanun da ke ƙarƙashinsa, ya umarce su da su umarci jama'arsu a bisa taimaka jama'arsa wurin wannan tafiya. Nasara da Misra su ma suka aikata abin da mahaifinsa ya aikata ga hadimansu na daga aljanu. Da marin ya shi ma ya umarci dukkan aljanun da ke ƙarƙashin ikonsa da su taimaki jama'an Maliku Saifi a bisa wannan tafiya zuwa birnin Kaf. Maliku Saifi ya hau dokinsa, Barkul Burukul Yakuti, ya shige gaba, jama'a na biye da shi. Nan fa aljanu suka dinga ɗaukar sarakuna da jama'a su suna rage musu wahalar tafiya, domin tsakanin birnin Kaf da Fajjil Azamu tafiyar wata 6 ce ga mai lafiyayyen doki in garma. Amma cikin taimakon aljanu Maliku Saifi da jama'arsa suka isa kusa da farkon birnin Kaf a wata ɗaya kacal, inda Uwaisul Kahafi ya goga zoben da ke hannunsa, rumfuna da tantunan siwanul ajaibi suka bayyana a wannan fili. Maliku Saifi da jama'arsa suka sauka a wannan gari, inda suka ci abinci suka yi sallah, sannan suka kwana a wannan wuri domin hutawa. Gari na wayewa suka shirya suka nufi farkon birnin Kaf. Ba su daɗe suna tafiya ba sai suka kicibis da sarkin wannan birni a hanya. Shi da jama'arsa hasken musulunci na bayyana a fuskokinsu da farin ciki, suna takabiri suna hailala. Dalilin musulunta wannan sarki da jama'arsa gaba ɗaya kuwa, Afashata ne ya riga ya zo Maliku Saifu wannan gari, domin cikin dare ya shiga ɗakin da sarkin wannan birni yake kwance a ciki mai suna Hawaru. Sarki Hawaru yana cikin baccinsa mai daɗi, sai ji wani abu mai nauyi ya sauka a kansa. Ya yi ƙoƙarin ya motsa ko da ɗan yatsa ya kasa. Nan fa ya buɗe idonsa ya ce, wa ya zauna a kaina? Afashata ya amsa masa da cewa, ni ne Afashata ɗan Iluru. Sarkin mutane na duniya ya aiko ni wurinka da wasiƙa. Ya umarce ni da zuwan karanta maka ita. Abin da ke cikin wannan wasiƙa shine, yana kiran ka ka shiga addinin musulunci. Idan ka karɓi musulunci, in sanar da kai abin da za ka aikata. In kuma ka ƙi karɓar musulunci, in shayar da kai gidauniyar mutuwa. Wannan shine abin da ke tafa da ni, mecece amsar ka? Sarki Hawari ya numfasa ya ce, to ina zan ga sarkin da ya aiko ka domin ya sanar da yadda zan shiga addinin musuluncin da yake kira na gare shi. Afashata ya amsa masa da cewa, ni ɗin nan da ka gani ni ne wakilinsa, domin dukkan abin da muka yi da kai kamar da shi kai. Yayin da sarki Hawari ya ji haka sai ya ce, to sanar da ni kalmar da zan faɗa in kasance a cikin wannan addini. Fashata ya lakanta masa kalmar shahada, sarki Hawari ya maimaita kamar yadda ya faɗa. Sannan Afashata ya sauka daga kan ƙirjinsa. Sarki Hawari ya duba Afashata ya ce, na ji daɗin faɗin wannan kalma cikin zuciyata da harshe na. Yanzu umarce ni da duk abin da zan aikata. Afashata ya kaɗa baki ya ce, ka kira dukkanin 'yan majalisarka da talakawanka ka bujiro musu da musulunci a yanzu. Wanda ya karɓi musulunci ya tsira, wanda kuma yaƙin halaka shi. Nan take sarki Hawaru ya sa aka yi shela. 'Yan majalisarsa da talakawansa suka taru a gabansa a cikin wannan dare. Sai sarki ya miƙe tsaye inda ya ɗaga sautin muryarsa ya ce, ya ku 'yan majalisa ta da talakawa na, ni dai na musulunta, na ba addinin kafirci. Wanda ya kasance tare da ni to ya musulunta, wanda kuma ya ƙi musulunta zai gaya wa aya zaƙinta. Farkon wanda ya fara miƙa wuya shine wazirinsa, inda ya kalli sarkin ya ce, ni ma sanar da ni kalmar da zan shiga wannan addini domin zama tare da kai. A nan sarki Hawaru ya laƙanta masa kalmar shahada ya musulunta. Ganin waziri ya musulunta ya sa sauran 'yan majalisar sarki su ma suka musulunta. Sai wani mutum ɗaya mai suna Yaluhu shi kaɗai ne ya ƙi karɓar musulunci. Inda ya kalli sarki ya ce, haba sarki Hawaru, ya za ka umarce mu mu bi addinin iyaye da kakanninmu, Mu shiga wani sabon addini. Bai gama rufe bakinsa ba sai da Affashata ya tumɓuke kansa daga jikinsa ya faɗi ƙasa matacce. Sannan ya daka sauran talaka tsawa waɗanda suke kai kawo a bisa karɓa addinin musulunci, ya ce dukkan wanda ya karɓa addinin musulunci haka ne sakamakonsa. Nan take gaba ɗayan talakawan garin suka musulunta. Affashata ya farin ciki da musuluntarsu, sannan ya dubi sarki Hawari ya ce masa, yanzu ka tafi kai da jama'arka bayan wannan birni daga fuskar yamma, ka tari Maliku Saifu da jama'arsa, ga su nan sun nufo wannan birni. Dama ashe tuni labarin Affashata ya watsa a wannan nahiya, domin ko babban malami da haƙana na wannan nahiya ya ba da labarin cewa akwai wani aljani da zai zo wannan nahiya kuma zai zama sarkin sarakunan duniya na aljanu. Alamar da za ku gane shi da ita, ƙarin hannun da yake da shi a ƙirjinsa. Da haka yayin da suka je ambaci sunansa suka musulunta gaba ɗaya, saboda tuni sun samu labarin zuwansa. Da ya je musu ya aikata abin da muka ba ku labari a baya. Su kuma suka tari Maliku Saifi suna hailala da takbiri, inda Maliku Saifi ya bayyana farin cikinsa ya sauko da kan dokinsa. Suka gaisa da sarki Hawaru da jama'arsa. Maliku Saifi ya tambaye shi dalilin musulunta su. Sarki Hawari ya ba shi labarin abin da Affashata ya aikata a gare su. Maliku Saifi ya farin ciki matuƙa, sannan ya umarci Uwaisul Kahfi da ya kafa tantunan Siwanul Ajaibi a wannan wuri domin su huta. Bayan Maliku Saifi ya zauna, aka kawo masa abinci na alfarma wanda hadiman Siwanul Ajaibi suke saukar duk wanda ya shiga cikin wannan tanti. Maliku Saifi ya ci abinci tare da sarki Hawaru. Bayan sun gama cin abinci, Maliku Saifi ya nemi Hawaru da ya kawo masa abokan gabarsa ɗin nan guda biyu, wato Sakaradisa da Sakaradiyuna. Sarki Hawari ya amsa da cewa, Allah ya daɗe da ranka, ai ba su zo birni na ba, kuma da suna wuri na da tuni na kasu gabanka, domin ba zai yi munafunce ka ba bayan na musulunta. Maliku Saifu ya ji daɗin wannan jawabi na sarki Hawaru. A nan Hawaru ya ƙara da cewa, ina neman afuwa a gare ka a bisa jawabin da ne maka, ko na yi rashin ladabi a cikinsa, amma ina zato suna birni na biyu wanda ke gaba da birni na. Maliku Saifu ya murmushi sannan ya ce, na karɓo uzurinka, ina zato Affashata ne ya tserar da su kamar yadda yake a baya, wataƙila ya tura su zuwa birni na biyu. Amma shi sarki Hawaru ya ɓoye Maliku Saifu labarin bokayen nan guda biyu, wato Sakaradisa da Sakaradiyuna, saboda gargaɗin da Affashata ya masa, don tun farkon zuwan waɗannan bokaye a wurinsa suka sauka, ya kuma ba su mafaka. Amma yayin da ya musulunta ya gaya musu cewa shi ya musulunta, kuma gashi ya musu alƙawarin zai ba su mafaka. Da haka ya shawarce su da su bar wannan birni, domin idan Maliku Saifu ya neme su a wurinsa zai miƙa su, in kuma suna so ya ci gaba da kare su to su musulunta. Sakaradisa ya numfasa ya ce, Hawaru, abin da kai mana na alheri mun gode, amma kaga yanzu ba mu da abin hawa, kuma ba mu san hanyar da za mu ba wacce za ta kai mu birnin da yake gaba. Sarki Hawaru ya kaɗa baki ya ce, ku saurare ni in shawarci sarkin aljanu in ji abin da zai umarce ni da shi. Suna cikin wannan magana ne sai ga Affashata ya zo wurin a siffar hadiminsu sai sunu. Da isowarsa wurinsu sai ya daka sarki Hawaru tsawa, inda ya umarce shi da ya sa hadimansa na aljanu da su kai su zuwa birni na biyu. Hawari ya amsa da cewa ya ji ya bi. Nan take sa aljanu suka kai su zuwa birni na biyu. Bayan sun tafi kai su, Affashata ya koma siffarsa ta hakika wacce Hawari ya san shi da ita, inda ya gargaɗe shi da cewa idan Maliku Saifu ya tambaye shi labarin su, ya gaya masa sun gudu. Wannan shine dalilin da ya sa Maliku Saifi bai same su a wannan birni ba. Kuma sarki Hawaru ya ɓoye Maliku Saifu wannan labari saboda gargaɗin da Affashata ya masa. Al'amarin Maliku Saifu kuwa, yayin da sarki Hawaru ya shaida masa cewa maƙiyansa ba su zo wannan birni ba, sai ya umarci askarawansa da su kintsa domin su tunkari birni na gaba. Kafin su ƙarasa wannan birni, tuna Affashata ya riga su zuwa birnin, ya kuma aikata sarkin birnin da jama'arsa kamar yadda ya aikata a birnin farko. Da isan Maliku Saifu kusa da wannan birni, sai suka kicibis da sarkin birnin da jama'arsa kan hanya, suna hailala da kabbar. Maliku Saifu ya bayyana farin cikinsa, sannan ya tambaye su sababin musulunta su, suka ba shi labarin cewa Affashata ne sababin musulunta su. Maliku Saifu ya ƙara da cewa, ko kun ga abokan gabata? A nan sarkin wannan gari ya amsa masa da cewa, eh, amma bayan mun karɓi musulunci mun duba inda muka sauke su, muka tara sun gudu.
Maliku Saifu ya karɓi hanzarinsu ya zango a wannan birni tsawon kwanaki 3. A rana ta huɗu suka wuce zuwa birni na uku. Abin da ya faru a birni na biyu shine da ya faru a birni na uku. An taƙaice muku zance, Afashata dai bai gushe ba. Yana riga Maliku Saifu da askaransa zuwa kowanne birni da ya nufa. Dukkan birnin da Maliku Saifu ya isa, sai ya kicibis da sarkin birnin da jama'arsa hanya sun taho tararsa suna hailala da kabarbari. In kuma ya tambaye su sababbin musulunta su, sai su gaya masa Afashata ne musulunta da su. Haka kuma idan ya tambaye su labarin Sakaradisa da Sakaraduna, sai su amsa masa da cewa sun gudu. Har sai da Maliku Saifu da askaransa suka isa zuwa birni na bakwai, inda wannan birni ne sarkin sarakunan wannan nahiya ta Dutsen Kaf yake da zama. Afashata ya aikata wannan babban sarki da jama'arsa kamar yadda ya aikata sarakunan baya da jama'arsu, inda ya sharɗanta masa cewa idan gari ya waye ya fita shi da mutanensa zuwa bayan gari domin taron Maliku Saifu da rundunarsa. Gari na wayewa, sarkin nan ya shirya shi da jama'arsa domin tafiya tarban Maliku Saifi kamar yadda Afashata ya sharɗanta masa. Yana cikin shirin fita sai ga wata 'yar uwarsa ma'abociyar tsafi da sanin ilimin bokanci ta shigo wurinsa tare da 'ya'yanta guda 8, huɗu maza huɗu mata, mai suna Shusahatu. Saboda kwarancewarta wajen tsafi da bokanci, malam da haƙa ne ya karatu a wurinta. Domin tuni labarin Afashata ya isa gare ta da irin siffa halittarsa da kuma irin aikin da yake da hannunsa na ƙirjinsa wanda Ubangiji ya halicce shi da shi. Yayin da wannan labari ya same ta, sai ta sana'anta ɗaya daga cikin 'ya'yanta hannu mai ɗalasu mai a ƙirjinsa, tamkar irin hannun da yake ƙirjin Afashata. Sai dai akwai bambanci, domin na Afashata yana fakuwa kuma yana sarrafa shi yadda ya so da ikon ƙudurar Ubangijin da ya halicce shi. Da shigar Shuhasatu wurin ɗan uwanta, sai ta nemi wuri ta zauna. Bayan sun gaisa sai ta ce da shi, me labari na ga askaranka sun taru a ƙofar fadarka? Nan take wannan sarki ya bata labarin musuluntar da ya shi da jama'arsa a hannun Afashata, ya kuma ƙara da cewa Afashata ya umarce ni don fita da askarawana bayan gari domin taron mujaddadi Maliku Saifu da rundunarsa. Wannan shine dalilin da ya sa kika ga taron askarana suna jira na fita mu tafi. Bayan sarkin ya gama bata wannan labari, sai ta kaɗa baki ta ce, haba dan uwana, ina hankalinka ya tafi? Shin baka san Afashata mai hannu a ƙirji ba ɗana ne? Wanda ya zo wurinka na ƙarya ne. Saboda haka kai zaman ka, kada ka je taron wani Maliku Saifu ko wata rundunarsa. Ka saurara ka ga abin da zan aikata wannan runduna da ta tunkaro birninka. Nan take ta fita zuwa gaban wannan birni, inda ta zana wata da'ira da hatimi ta shiga tsakiya. Ta anyantu da nishe-nishe na tsafi da karanta wasu sunaye wanda ba mu san su ba. Can sai ga wani ƙaton dutse ya bayyana a gaban wannan birni, ta kuma sanya dako a cikin wannan dutse. Dutsen ya rinka feshin wuta da nufin idan Maliku Saifu da jama'arsa suka tunkaro wannan birni, dutsen ya feso musu wuta su ƙone gaba ɗayansu.